Masu kallo da masu sauraron mu, barkamu da kasancewa tare da ku a yau. Mun zo muku da wani sabon al'amari kai tsaye daga tashar mu ta 3 Star Movie, wanda muke kawo muku wani gagarumin shiri akan masana'antar Kannywood da ake kiran shi da Taskar Bincike. Shirin Taskar Bincike yana kawo muku abubuwa ne kai tsaye daga jaruman masana'antar Kannywood din wanda kuka sani da ma wanda ba ku sani ba. Wanda yau mun faɗo kan jaruma Nafisa Abdullahi. Kamar yadda kuka sani, muna ɗauke da cikakken tarihin jaruma Nafisa Abdullahi da yadda ta fara fim da irin girman ainihin award, mu ce kambun girmamawa da ta samu, da kuma irin matsayin da ta taka, da daga wani lokaci ta fara zuwa fim zuwa wani lokaci ta kai tana yin shirin fim, zuwa yanzu kuma a wani mataki take, shin aure za ta yi ko me za ta yi kuma menene. Ku biyo mu a cikin shirin namu inda za mu tattauna da shahararren Dr. Yusha'u, wanda yake kawo mana sharhi akan wani al'amari kai tsaye daga bakinsa, domin masu iya magana ka cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗin ji. Assalamu alaikum Dr. Yusha'u, za mu so mu ji ainihin menene abubuwa da za mu tattauna yau akan ita wannan shahararriyar jaruma ta masana'antar Kano da ake kiranta da Nafisa Abdullahi, wadda ta taka rawar gani a wani gagarumin fim da ya wuce ba a daɗe sosai ba da ake kiransa da Labari Na, ta fito a matsayin Sumayya, daga baya kuma ta fita daga cikin shirin fim ɗin. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Wato abin dubawa akan wannan jaruma shine ta fara fim a shekarar 2010. Wato idan kai lissafi za ka ga gaba ɗaya ana magana ne shekara ta 14. To shekara ta 14 tana fim, akwai abubuwan dubawa ƙwarai da gaske a cikin tarihinta. Domin da farko dai mu fara mata sharar fage, ta ɗauki award ɗinta na farko ne a shekara ta 2015. Kaga bayan shigowarta da fim da shekara 5 kenan. Ta sake samun ɗaukan Best Actress a shekara ta 2016. Ai gaba-gaba a shekara ta 2017 ma ita ta sake ɗaukewa. To wannan abu gaskiya shine abin da ya kai hankalinmu kan wannan jaruma, muka ga cewa yana da kyau lallai Taskar Bincike wacce take zuwa daga wannan kamfani na Three Star Movie ta yi bincike akan tarihin wannan jaruma. Wannan jaruma 'yar asalin garin Jos ce, kuma a cikin garin Jos ɗin ta yi makaranta, duk da dai ta je ta ƙarasa diploma ɗinta a Abuja, kuma ta ci gaba da yin digiri a Jos ɗin dai. To abin dubawa a tarihin wannan jaruma shine bayan fina-finanta sun fara ɗagawa a shekara ta 2021, 21 ɗin nan sai da ta kai cewa tana daga cikin top 10 wanda mutane kan yi research su yi searching ɗin sunansu a Google, kamar yadda su kafar Google ɗin suka sanar. To wannan ya sa ya juya hankalin manazarta kan nasarar wannan jaruma. Amma abin duba a cikin nasarorin da jarumai suke samu, musamman mata, shine za ka ga cewa jaruma ta sami nasara, maɗaukakiyar nasara a cikin shekara 10 ko a'a wata sai abin da hali ya yi zuwan nasarar tata ma. To kuma za ka ga kafin wannan nasarar shekarunsu nawa su wannan nasarar ta zo musu. To wannan su ne abin da muka ga cewar ya dace mu tattauna a kai, kuma ya zamanto cewar wani abin duba ne ga 'yan baya waɗanda suke shirin shigowa da waɗanda suke ciki da su kansu. Ina nufin waɗannan jarumai da suke wannan masana'anta. Wato abin dubawa a cikin rayuwar irin wannan jarumai irin shine yadda rayuwarsu takan canza bayan da suka zama maɗaukaka a wannan fage na wannan masana'anta. To za ka ga cewar rayuwarsu ta koma higher life. Abin nufi shine rayuwar ta zama maɗaukakiya, domin ita Nafisa Abdullahi ko karantar ɗaukan hoto da ta yi a birnin Ingila ta je ta yi shi. To za ka ga cewar mafiya yawa waɗanda suke hango irin wannan rayuwar manyan jaruman, to kuma ba sa hango musu ƙurewar lokaci na rayuwa, wanda irin yanzu muna da tambayoyi da za mu miƙa ga Nafisa Abdullahi da yawa, wanda irin wannan tambayoyi shine yaushe ne wa irin wannan jarumai suka ware don su fuskanci future, ma'ana ta fuskanci yaushe za ta yi aure, yaushe ta tara iyali, Yaushe ta sami lokacin kula da nata iyalin? To waɗannan su ne ƙalubale da kan biyo bayan jaruman, bayan da ɗaukakar ta kai shuhura, bayan da abin ya kai ƙadamin da duka mai sha'awa yana sha'awa daga baya, amma bai hangen wannan ƙalubale. Mu manazarta akan rayuwar jarumai ko ko bincike akan rayuwarsu, muna yin bincike ne domin an ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Za ka ga cewar akwai jarumai waɗanda ga su nan a duniya wanda sun kai sun kawo, amma end of life ɗin ita ce abar dubawa cewar wannan shuhurar za ka kasance da ita ne har abada ko kuwa za ka kasance da ita har muddin rai. Wannan ɗaukakar da mutane da masoyan za su gaba da bibiyar ka ne ko ko a'a, masoya suna nan da irin rashin adalcinsu na wata wani mai ɗaukakar yana fitowa za su yi switching ɗinka out su jawo wancan. To wannan shine dalilan da ya sa mu manazarta muke yin nazari akan rayuwar jaruman Kannywood.
A'a, to alhamdulillah, alhamdulillah. Masu kallo da masu sauraron mu, kun ji yanda ainihin tarihin Nafisa Abdullahi ya kasance. Sai ku ci gaba da bibiyan mu a tashar tamu ta 3 Star Movie domin ci gaba da sanin abubuwan da ke faruwa da kuma cikakkun tarihin ainihin jaruman maza ko mata, maɗauka nauyin fina-finai, mashirya, mawaƙa, kai marubuta da ma dai sauransu. Muna godiya yadda kuke kasancewa tare da mu. Allahu ya bar zumunci, amin summa amin. Sai dai muna roƙon ku, wannan shine karin ku na farko na cin karo da labaran mu ko shirye-shiryen da ku yi ƙoƙari ku danna subscribing da alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba ku damar samun sababbin shirye-shirye kai tsaye daga tashar mu ta 3 Star Movie.